الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم عما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, don ci gaba da darasi na musamman mai taken Daga Hasken Annabta. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata muna tare da bako na musamman mai suna Malam Yakubu Isa, wanda muka fara tattaunawa da shi akan menene hikima da kuma fa'ida wacce za mu samu yayin da muke karanta tarihin annabawan Allah, amincin Allah ya tabbata a gare su. A inda ba bakon namu ya ƙoƙarin bayyana mana wasu fa'idoji da hikimomi da ake samu wajen karanta tarihin magabata, annabawan Allah da manzanninsa. Sannan ya mana bayani game da abin da ya shafi ainihin bambance-bambance da ke tsakanin annabawa da manzanni, ko kuma mu ce annabi da manzo. A yau muna tare da wannan bakon namu Malam Yakubu Isa. Ina mai cewa Malam Yakubu Isa, barka da zuwa wannan shiri namu na musamman.
Yawa, barka da assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Yakubu, tambayar da nake so in gabatar da ita a wannan shiri a yau, annabawa da manzanni, shin akwai wata alama wadda annabawa suka keɓanta da shi, ko kuma akwai wani abu da yake nuna wani annabi ne ga al'ummomin da suka gabata, tunda yanzu annabta ya riga ya yanke, wahayi ya yanke? Lokacin da annabawa suke saukowa, Allah maɗaukakin sarki yake turo su, akwai wani abu da yake nuna alamar wannan annabi ne, ko da wani ya yi da'awa ya ce shi ma annabi ne, to zai iya ƙarya shi za ta iya bayyana?
Allah ke turo su. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ƙara dawo da mu cikin wannan ainihin fili mai albarka, a wannan tasha ta Wisal mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ainihin jagora.
Na'am.
Kamar yadda ka tambaya cewa akwai wani abu da yake nuna cewa wani annabi ne yayin da annabawa Allah Maɗaukakin Sarki ya turo su suka zo su kira al'ummansu ga addinin Allah Maɗaukakin Sarki, to sukan zo da wani abu da zai sa al'umman su gane cewa lalle Allah ne ya turo su, su ɗin annabawa ne da gaske.
Na'am.
Ko shakka babu ya tabbata ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nabiyyin min al-anbiya illa qad utiya alayhi illa qad utiya min al-ayati ma ala mithlihi amana al-bashar.
Na'am.
Ma min nabiyyin min al-anbiya illa qad utiya min al-ayati ma ala mithlihi amana al-bashar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah madaukakin sarki yake turo shi wa al'umma face sai Allah ya bashi wata aya wanda ta dalilin wannan ayan duk mai hankali da tunani za ta sa ya yi ainihin imani.
Na'am.
Waɗannan ayoyin shine malamai suke kiransu mu'jiza. Bi ma'ana sukan zo da wani abu ne wanda ba wani wanda zai iya yin sa face wanda Allah ya turo, face annabin.
Na'am.
Bi ma'ana Ko da masu sihiri ko bokanci ko masu rufa ido ko siddabaru ko wani abu da suke yi, su yi wani abu saɓani wanda aka saba gani ko kuma wanda mutane ba za su iya ba, to ko su kansu ba za su iya yin irin wannan abun ba. Dole sai annabi, sai wanda Allah turo shi.
To gagar koyo kenan.
Shine yawa gagar koyo, shine wanda Allah maɗauki sarki yake ba waɗannan annabawan su taho da shi domin ya zama shaida a gare su cewa lallai daga wurin Allah suke.
Na'am.
Daga ciki misalin da za mu bayar kaɗan daga ciki shine misali kamar Annabi Musa.
Yes.
Allah maɗauki sarki ya bashi sanda wanda idan ya sake ta take dawa maciji, sannan kuma Allah ya bashi ikon idan ya sa hannunsa a hamata yakan ciro shi sai zamana ainihin an ga haske, ko da irin da dare ne misali za a ga wuri ya yi haske sosai, wanda in ba manta ba ko kuma kamar yadda ainihin aka sani a cikin tarihin Annabi Musa da ainihin Fir'auna, lokacin da masu sihiri suka zo su ma aka kira ƙwararru akan sihiri suka yi irin wannan abun, to dama su riga da sun yi mitin cewa in dai har ba annabi ba ne za su iya ganewa, in kuma annabi ne za su iya ganewa, saboda su sun san akan ƙarya suke.
Na'am.
So da suka fahimci cewa lallai shi annabi ne, don shi da ya sake sandansa ta dawo maciji, su ma suka sake nasu suka dawo macizai, sai nashi ta dinga har haɗe nasu.
Na'am, Allahu akbar.
Yau shi da kanshi da farko ya ɗan tsorita da ya ga su ma sun yi irin nasu, to amma da yake cewa ba gaskiya ba ne, shi nashi ne gaskiya, sai gaskiya ta bayyana daga ƙarshe. To haka yanzu misali kamar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ikon warkar da wanda aka haife shi da makanta, sannan kuma ko cutan kuturta ko wani ciwo da yake da ruwa-ruwa a jikin mutum.
Alaihi salam.
Sannan Allah maɗaukakin sarki yakan ba wa su annabawan ayoyi ko mu'jiza ne ta irin ko akan abun da aka fi ƙwarewa a kansa a lokacinsa. Misali kamar a zamaninsa, kamar zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, likitanci an fi ƙwarewa akan likitanci da sauransu.
Zamanin
To sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi ikon tayar da macece ma da izinin Allah, sannan kuma da ainihin ya gina tsuntsu ko wani abu da laka ya busa masa ainihin iska kawai sai ya tashi ya zama yana da rai.
iyakan.
Sannan da warkar da wanda aka haife shi da makanta ko kuranta ko wasu abubuwa dai daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya bashi irin wannan abun wanda suna da yawa daga ciki. To amma babban mu'jizan da Allah ya bashi shine wannan Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Yawa, domin a lokacinsa Larabawa ko Ƙuraishawa ko bi ma'ana kafiran Ƙuraishawa da sauran Larabawa a wani lokacin suna alfahari da waƙa, kamar yanzu yadda gidajen rediyo da gidajen TV da wuraren abubuwan yada labarai da abubuwan sadarwa yadda ya sanu a duniya yanzu. To su kuma a lokacinsu fasaha da iya magana da zance shine ya yadu a lokacin.
Na'am.
Wani kawai idan ya waƙe mutum ko ya aibanta shi, to lokaci ɗaya abun zai watsu. To sai Allah maɗaukakin sarki sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani.
Sai a san shi wanda ma bai san shi ba.
Da ya bashi Qur'ani sai yake cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya waɗannan kafiran inda mutane da aljanu sun haɗu domin su zo da irin wannan Qur'ani, to da ba za su iya ba, ko da sashin su na agazawa sashi, ko da sashin su na taimakon sashi su yi karo-karo na dabaru da hikima da fasaha da balaga domin su zo da irin wannan Qur'ani, ba za su iya ba. Kuma su da
Mutane su taimaki aljanu, aljanu su taimaki mutane. Kowa ya zo nashi fasahar. Shine Allah maɗaukin sarki yake so ya nuna mana.
ya ce ba za su iya ba.
Na'am.
Sannan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin saukan Qur'ani har ma bayansa bai iya rubutu da karatu ba, ballantana su ce shi ya kirkiro. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idan lartabal mubtilun. Allah madaukakin sarki yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka kasance kana yin rubutu ba, wa ma kunta tatlu min qabli, baka kasance kana karanta rubutu ko ka yi rubutu da hannunka ba kafin mu saukar maka da Qur'ani.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ballantana inda da ka iya rubutu da karatu yanzu a ce ai kai ne ka kirkiro wannan abu, me ya ka karanta littattafai ne ka gani sai kawai ka kirkiro shi. Allah ya ce inda ka iya haka da masu barna sun yi shakkan cewa kai annabi ne. Shi yasa Allah ya ce awalan yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, yanzu bai ishe su ba cewa mun saukar maka da littafi ana karanta musu shi dare da rana, ana ba su labarbarin abubuwan da suka faru wanda babu wani wanda ya isa ya faɗi wannan abun banda wanda Allah ya turo shi, bi ma'ana Allah ne kawai ya sani yake sanar da wanda ya turo. Wannan abun bai ishe su ba. Allah ce inna fi dhalika la rahmatun wa dhikra lil mu'minin. Lalle hakan ainihin rahama ne sannan kuma ga muminai, sannan kuma tunatarwa ne da wa'azi da izina gare su. Saboda haka duk waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake tura daga cikin annaba ko manzanni, to yakan ba su wani abu wanda ba wani wanda ya isa ya zo da shi sai dai annabi ko manzo.
Allahu akbar. Ala gafata malam, ka ce cikin alamomin da ake gane annabi yakan zo da mu'ujiza, wato ya zo da wani abu wanda yake gagara koyo, wanda ya saba ma hankalin ɗan adam. To yanzu alal misali da za mu samu wani mutum a duniyar mu ta yau ya zo da wani abu wanda ya saba ma hankalin ɗan adam kuma wani ba zai iya kwaikwayon shi ba, to shi kuma wannan za mu iya kiran shi da mu'ujiza ko wani irin suna za mu ba shi?
To bara mu ce mu'jiza ba, domin saboda mu'jiza ana bawa annabawa ne, kuma annabta ta riga da ta kare daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata a aya wa khataman nabiyyin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi bayana, yau la nabiyya ba'di.
La nabiyya ba'di. Na'am.
Abu na farko za mu fara duba wanda abun ya faru da shi.
Na'am.
Idan mutumin kirki ne mai bin Allah sawu da kafa, nagari na ƙwarai, to za mu kira wannan abun karama.
Na'am.
Domin irin haka zai iya faruwa ga wani wanda amma ba da nufinsa ba, ba shi yake yin abun ba, shi ma ba da sonsa ba ko kuma bai nufa ba, abun ba da shiri ba, wani abu kawai zai iya faruwa.
Ba da shiri ba.
Don daga cikin magabata da yawa irin haka ya faru musu, hatta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwansa, saboda isar da ainihin addinin Allah da suka yi ƙasashe, daga cikinsu akwai waɗanda wani lokaci sun zo ya zamana sun zo bakin ruwa, ba yadda za a yi su haye ruwa, ba abun hawa, kuma suna so su tsallaka ruwa. Saboda haka kawai suka yi addu'a suka ce ya Allah, ka san nufinmu, ka san zuciyarmu, kuma daga cikinmu nan dukanmu bayinka ne waɗanda sun zauna da manzonka, sun yi magana da shi, sun ci abinci da shi, kuma wannan wata falala ne da alheri. Kawai suka yi addu'a suka kama tafiya a kan ruwa.
Kan ruwan.
Kan ruwa.
Allahu akbar.
To wannan ana kiransa karama kenan. Saboda haka yakan faru ga bayin Allah jifa jifa, domin Allah maɗaukin sarki ya nuna mutane aya, amma ba da nufin waɗannan mutanen ba, ba su da kansu za su ce bari in yi abu kaza ba. In kuma muka duba muka ga ba mutumin kirki ba ne, ba mai bin Allah sawu da kafa ba ne, to wannan abun sunan shi ko a ce sihirai ko wani siddabaru ko wani rufa ido, to ko wani abu da wanda aka kauce hanyar Allah maɗaukin sarki da shi, wanda mutum zai yi shi domin son ko biyan wani bukatansa.
Na'am. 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 Wato irin misali irin abubuwan da muke gani a irin kasuwannin ƙauye ko kuma gurin wani taro haka, sai ka ga wani ya zo yana tallan magani ko yana tallan layu, ko sai ka ga yana ba mota umarni, babu kowa a cikin mota, sai ya ce mota ta zo ta zo, ya ce ta tsaya ta tsaya, ko kuma ya ce ta tashi ta tashi.
Jama'a taru.
To irin waɗannan abubuwan to ba.
Wannan rufa ido ne, rufa ido ko a ce tsafi ko sihiri. Bi ma'ana wani abu ma motar tana tsaye a wurin, amma ku ne kawai yukhayyalu ilaihim, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa, annaha tas'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawa kawai su waɗanda suke gani abun ne sai su ga kamar abun da ya faɗa ɗin yana faruwa, alhali abun ma baya faruwa, ko kuma yana faruwan da gaske amma aljanu ne suke yin abun saboda ya kauce wa hanyar Allah madaukakin sarki, yana ainihin yin shirka, ko aljanu suna sa shi wani abu na ainihin yi shirka wa Allah, su kuma sai su biya masa bukatansa da yake so.
Na'am, wato wannan ɓata ce.
To wannan bata ne.
To saboda na'am, so da yawa wasu mutane idan suka ga mai magani ya zo yana ba da magani yana kawo misalai irin wannan, sai ga ana ta siya, ana ta wanda ma bai zo ba zamanin waya a kira shi a waya, zo ka ga wani abun ban mamaki, ga wani nan ya zo yana kaza, sai ga nan take guri ya cika.
Sannan wala yuflihu sahiru haisu ata.
To idan mutum ya samu kanshi a irin waɗannan guraren, meye shari'a ta buƙace shi da shi, cewa ya ga wani yana irin waɗannan abubuwan, zai iya tsaya ya kalla ko mafi alkhairi ya wuce?
Mafi alheri shine ya bar wurin, kada ya tsaya. In yana da halin da zai iya, shi ya kai halin da zai iya yin magana a ji ko a hannu, ya yi ƙoƙarin hanawa gaba ɗaya ma idan zai yi.
Na'am.
Domin saboda mutane kala-kala ne, akwai waɗanda akwai shugabanci a hannunsu, ko kuma ana jin maganansu a gari, ko kuma in suka hana abu dole abu ya hannu. To wannan haƙƙi ne a kansa, kuma idan bai hana ba Allah zai tambaye shi, domin saboda saɓawa Allah ne a bayan ƙasa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya umurce mu, ya ma yaba wannan al'umman ba don wani abu, ya ce ita ne mafi alherin al'umma saboda umurni da take da kyakkyawan abu da hana mummunan abu.
Saboda haka in kuma bai zai iya ba, amma zai iya hana misali da ƙarfinsa ba tare da an samu wani barna wanda tafi hana da zai yi ba, to nan ma ya hana. In kuma bai zai iya ba, ya ki abun a zuciyarsa, ya kama hanya ya ainihin tafi.
Na'am. Allah ya datar da mu.
Amin.
Mala Yakubu, idan mutum yana karanta Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai ga irin wato mai da martani da kafirai suke yi game da annabawa da da'awarsu, kiran da suke zuwa ga addinin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alal misali, za ka ga idan ka karanta Suratul An'am, Suratul Furqan, za ka ga suna cewa wai mai isa ma za a turo mutum ya zama annabi. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira.
Tuwan kabira.
To wai akwai wata hikima ne da isa Allah madaukakin sarki idan ya tashi turo manzo ko annabi sai ya turo mutum, duk da gashi an saba da shi, madadin kila a turo ko mala'ika kamar yadda su kafirai suka buƙata, ko kuma wani aljani, kila idan mala'ika ne kila umarnin ya fi shiga, ko kuma in annabi aljani ne a fi jin tsoron shi. Amma duk sai Allah maɗaukakin sarki bai haka ba, duk da muna san da cewa Allah maɗaukakin sarki cikin ikon shi da ƙaddarawar shi yana da damar ya yi haka, bai yi ba. To amma mai yiwu akwai wata hikima wacce Allah maɗaukakin sarki ya sa bai yi hakan abin da su kafirai suka buƙata ba?
Eh, ƙwarai da gaske, kamar yadda ka faɗa, da yawa daga cikin kafirai su ma suna cewa me yasa Allah zai turo ne? Yanzu kamar misali mutane Annabi Nuhu suke cewa faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suke cewa ainihin manyan kafurai wanda ake gani a lokacin su ne suwa ne, suke cewa wa Annabi Nuhu ma naraka illa basharan mithlana, ba ma ganin ka face wani kawai mutum kamar mu, sannan ka zo ka ce kai daga wurin Allah kake, sannan ba wasu wanda suke bin kama sai mutane kaskantattu wanda ba su yi tunani ba wurin bin nakan, ba su da wani ra'ayi, kawai haka sun tashi sun bi ka ba tare da lissafi ko wani abu ba.
Na'am. Local.
Local. Haka Fir'auna, ka gani idan ka karanta tarihinsa cewa faqalu anu'minu li basharaini mithlana wa qaumuhuma lana abidin.
Na'am.
Yanzu waɗannan mutane biyun, Annabi Haruna da Annabi Musa, su mutane kamar mu ne za mu bi, za mu yi imani da su, mu yadda da abin da suka zo da shi, bayan ma 'yan uwansu Bani Isra'il gaba ɗaya bayin mu ne.
Na'am.
Haka dai gaba ɗaya suke faɗa. Wani lokaci su fake da wani abu su ce in an kawo musu abu kaza za su yi imani da ainihin manzo da ya zo musu, za su yi imani da abin da manzo ya kira su a kai. To Allah maɗaukin sarki duk abin da yake yi akwai hikima a ciki da ƙudura da iko, sawa'an daidai ne da mun fahimci hikiman ko ba mu fahimta ba. Na farko, Allah maɗaukin sarki, kamar yadda malamai suke faɗa, yakan turo annabawa daga cikin mutane ne ba don wani abu ba sai don a samu daman ikon yin magana da su, a samu daman ikon yin koyi da abun da za su yi, a samu ikon ainihin ganin su.
Ya kai.
Yakan turo mala'iku amma zuwa ga annabawa kawai, amma sauran al'umma annabawa ne za su fuskance su domin saboda su ne halittansu iri ɗaya.
Na'am.
Amma yanzu kamar misali mala'ika Jibril, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a siffan shi sau biyu. Shi kanshi karon farko da ya gan shi sai da ya tsorita, yana da fika-fiki guda 600, fiffike guda 600.
Fiffike.
Sannan mala'ika ɗaya zai iya zuwa a tura shi ya je kifa al'umma, ya ɗauki ƙasa daga ƙasan bakwai ya ainihin juya ta, kamar yadda suka yi wa ainihin mutane Annabi Ludu. To ya za a yi a ce wannan mai halitta kamar haka ya zo ya yi magana da mutane? Bai zai yi wa. Shi yasa inda Allah zai turo mala'ika ma, da sai dai ya turo shi a cikin siffa ta mutum, kamar yadda mala'ika Jibrilu, sahabbai ma sun gan shi amma ba su san cewa mala'ika ba ne.
Na'am. Na'am.
Yau ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a siffan mutum, ya zauna a wurinsa kamar yadda aka sani a hadisi, ya tambaye shi akan musulunci da imani da kyautatawa, ihsani. Sannan manzo Allah ya bashi labari yawa na arba'una hadis, hadisi na biyu.
To hadisin nan na arba'una hadith, hadisi na biyu.
Sannan ya tashi ya tafi.
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun san waye ne min tambaya ɗazun nan? Suka ce Allah da manzonsa ne suka fi sani. Yace to ai Jibril ne ya zo ne ya sanar da ku addinin ku. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ba kafirai amsan cewa walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da za mu sanya annabi mala'ika, to da mun sanya shi mutum a siffan mutum, mala'ika ne amma dole mu sa shi a siffan mutum don ku samu daɗin mu'amala da shi, don mu'amala tsakaninku da shi ta yiwu.
Na'am.
Sannan da ya rikirkite muku abin da kuke rikirkitawa kan naku. Saboda haka da wannan hikimar shi yasa Allah madaukakin sarki Yake ainihin sa turo manzo wanda yake mutum. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki da yake gaya wa ainihin al'umma cewa musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba, yake cewa ya musu walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal fa aba aktharun nasi illa kufura. Allah maɗaukakin sarki yake cewa haƙiƙa mun yi wa mutane bayani, walaqad sarrafna lin-nasi, mun ainihin yi wa mutane, mun musu bayani Filla filla, kashi kashi, ta hanya daban-daban.
Filla filla.
Mun nawa'a musu ainihin mun musu bayani. Walaqad sarrafna mabambanta, walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal, daga mun musu kowane irin misali ta yadda za a yi su gane cewa wannan addini da aka taho shine na gaskiya.
Mabambanta.
Amma fa aba aktharun nasi illa kufura, mafi yawan mutane suka ƙi, sai dai kawai suka zaɓi kafirci. Har ma suke cewa, ka duba manzon Allah fa suke gaya wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i wa lan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u.
Qul subhanallah.
Qul Allah maɗau sarki ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula wa ma ma'ana an-nas an yu'minu idza huda illa an qalu ab'atha Allahu basharar rasula.
Allahu akbar.
Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula.
Na'am.
Idan mun duba siyaƙin waɗannan ayoyi, kafirai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ba za mu yi imani da kai ba har sai ka ɓuɓɓugo mana da idanun ruwa daga ƙasa kafin mu yi imani da kai.
Na'am. Na'am.
Alhali fa ƙarya suke, ko da manzo Allah ya musu hakan ba za su yi ba.
Ba imanin za su yi ba.
Suka ce au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko ya kasance kana da wata gona, kana da wata lambu min nakhilin wa inabin, na wanda take cike da ainihin dibinai da kuma ainihin inabi, dangi-dangi na dibino da dangi-dangi na inabi. Fatufajjiral anhar khilalaha tafjira, kuma duk da haka ka bubbugar da ƙoramai a cikin wannan lambun ko gonan, ainihin bubbugarwa saboda kar ta ƙare, don idan aka ce ma akwai ruwa a ciki akwai, to ba za su taɓa ƙarewa ba kenan.
Na'am.
Suka ce autus kita sama'a kama za'amta alaina kisafan, ko ka faɗo mana da wani yanki ma daga sama kawai ya faɗo akan mu kamar yadda kake rayawa.
So.
Saboda Allah ya maɗauki sarki, suna Allah kai tsaye suke son ƙaryata, amma suke fakkewa da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta hanyar manzon shi.
Don Allah ya faɗa a wani aya akan cewa in mun ga dama ai za mu iya, shin ba za su duba gabansu da bayansu ba daga sammai da ƙasai, ko ina sama ta musu rumfa? In mun ga dama za mu iya tsare ƙasa mu ainihin nitsar da su, mu dulmiyar da su, kamar yadda muka yi wa Ƙaruna, faka sabna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin.
Na'am.
Ko kuma mu basgaro da wani abu daga sama, sama ta faɗo ta ainihin kashe su.
So.
To Allah da ya faɗi haka, amma sai suke cewa in ka ga dama ka faɗo mana da saman kamar yadda kake rayawa, aw tusqita sama alaina kama za'amta. Suke ce masa aw yakuna laka baitun min Zukhruf, ko kuma ya kasance kana da wani gida na zinari, autar kafis sama'i.
Na'am.
Wannan fa duk suna faɗa ne wai kafin su yi imani da shi. Ko kuma ka hau sama ma, autar kafis sama'i, ko mu ga kawai ga kanan ka hau matakala kana hawa sama. Walan nu'mina liruqiyaka, duk da haka fa bara mu yi imani da hawa ka hau saman ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka sauko mana da littafi muna karanta shi cewa lallai kai annabi ne daga wurin Allah kake.
Na'am.
Kuma Allah madaukakin sarki ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim
وقال الذين
laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Inda mun saukar musu abin da suka nema din, duk da haka da za su ce sihiri ne. Kaga suka faɗi haka, sannan suke ƙara cewa bayan sun ce kitaban na qara'u, Allah maɗaukakin sarki sai ke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula.
Allahu akbar.
Ka gaya musu ya kai manzon Allah, tsarki ya tabbata ga ubangiji na, don waɗannan abubuwan da kuke nema shine zai yi su ba ni ba. Don annabi ma akwai iyakacin iyakan da aka masa, ba komai yake da iko ba, bai san gaibi ba.
Ba komai yake da ikon yi ba.
In ka ga ya ba da labarin gaibi, to iya abun da Allah ya sanar da shi ne akan wannan abun ya sani, bai san wani abu ban da shi. Allah ne kawai ya san gaibi mutlaqan sake, amma annabawa ma iya abun da Allah ya sanar da su Shi suka sani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce ka gaya musu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Shin ni na kasance wani abu ne face mutum annabi?
Na'am.
Kaga wannan shi yake nuna me? Shi yake nuna cewa shi mutum ne, to amma ba normal kamar mutane kowa ba.
Yana da wani fifiko.
Kada a yi ifradi a bi ma'ana a kuma ƙasƙantar da shi ga matsayin da Allah ba shi, sannan kuma shi manzo ne. Sannan kuma duk da cewa shi manzo ne, kuma kada a bashi matsayin allantaka. Saboda haka shi manzo ne, shi mutum.
To tsaka-tsaki dai.
Yauwa, sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa ka gaya musu qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim malakan rasula. Ka gaya musu da ya kasance a ƙasan nan, a ƙasa inda kuke tafiya kuke takawa, mala'iku ne suke rayuwa a wurin, suna tafiya a nitse kamar yadda kuke, to da mun saukar musu annabi mala'ika shi ya zo ya same su. To saboda haka daga cikin hikima da Allah maɗaukakin sarki yake turo manzanni mutane shine ya zamana za a iya koyi da shi, za a iya magana da shi, za a iya fuskantansa. Wannan shine babbar hikima da Allah maɗaukakin sarki yake turo annaba mutane.
To Malam Yakubu, Allah ya saka da alkhairi. Gabanin mu je tattaunawar mu da kai na gaba, za mu ɗan je hutun rabin lokaci sai mu dawo mu ci gaba.
Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan kada kowa ya nisa da akwatin talabijin shi. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan mu dawo mu ci gaba da tattaunawa da baƙonmu Malam Yakubu Isa a cikin wannan shiri namu na musamman mai taken Daga Hasken Annabta.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da baƙonmu Malam Yakubu Isa inda muke tattaunawa da shi a wannan shiri namu mai albarka Daga Hasken Annabta. Malam Yakubu, zan so kai mana bayani game da shin annabawan Allah da manzanni suna da waɗansu abubuwa waɗanda suka keɓanta da su, ko kuma wata alama wacce take bambance su da su da waɗansu waɗanda ba su ba? Bi ma'ana akwai wasu abubuwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya musu bai ma wasu ba wanda ba su ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, wa ba'd.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A hakika annabawan Allah maɗaukakin sarki akwai wasu ainihin abubuwa da suka keɓanta da su, da wasu alamu kuma da ake gane su, ko da irin wannan alamun ba su kaɗai suka kaɗaita da su ba, sun kama kamar haka. Daga cikin abubuwan da suka keɓanta da su, abu na farko kuma mafi girma daga ciki shine wahayi.
Na'am.
Bi ma'ana Allah maɗaukakin sarki yakan musu wahayi ko ya yi magana da su ainihin kai tsaye, ya zamana akwai shamaki tsakaninsu, bi ma'ana ba tare da sun ga Allah ba, domin saboda a nan duniya Allah ya yi alkawarin bara a gan shi ba, sai dai a lahira, wanda duk wanda dan aljanna ne zai ga Allah.
Kai tsaye.
Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya samu cikin wanda za su ga Allah ranar tashin alkiyama.
Amin.
Ko kuma ya turo mala'ika ya ainihin gaya musu ainihin saƙon da yake so isar zuwa gare su, ko kuma ta hanyar bacci, domin saboda ba sa ainihin ba sa mafarki na shirme ko na shaidan ko mafarki daga shaidan. Su duk mafarkin da suka yi na gaskiya ne. Saboda haka wahayi shine babban abun da daga cikin abun da annaba suka keɓanta da shi akwai wahayi. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab. Sannan kuma yana faɗa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa Yaqub wal asbati wa isa wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna auhayna ilayka, haƙiƙa tabbas lalle mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna
Ila Nuhin.
ila inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da sauran annabawa. To wahayi yana ɗaya daga cikin abun da annabawa suka keɓanta da shi.
Na'am.
Sannan abu na biyu kuma akwai ainihin al'isma, shine kariya daga aikata laifi.
Na'am.
Duk da cewa malamai suna kasa shi zuwa kashi biyu. Na farko ya kasu kashi uku. Bi ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya kare dukkan wani annabi ko manzon da ya turo daga abubuwa guda uku. Malamai sun ittifaki akan cewa abubuwa guda uku nan kowane annabi da manzo da Allah ya turo, to Allah ya kare shi da su. Na farko daga ciki shine shirka da kabira, bi ma'ana ashirk wal kaba'ir.
Na'am. Haɗa Allah da wani kenan.
Duk yawa haɗa Allah da wani a cikin bauta ko kuma aikata babban laifi. Akwai laifuffuka wanda aka kasa su a shari'a, akwai manya akwai ƙanana. To Allah ya kare su da malamai sun ittifaki sun haɗu akan cewa lalle Allah ya kare su su annabawa da aikata ainihin manyan laifi ko ainihin shirka.
So annabawa kenan.
Sannan Allah ya kare su da wannan yin kuskure a cikin abun da Allah ya ba su na saƙo.
Na wato manyan-manyan laifi kamar misali shan giya, zina da sata da makamantan waɗannan.
Yawwa, yawwa, da makamantansu.
Na'am.
Ba yadda za a yi annabi ya aikata haka ko manzo daga cikin manzannin Allah.
Na'am. Na'am Allah.
Sannan abu na biyu shine saƙon da Allah ya bashi, ba yadda za a yi ya yi kuskure ko ya haɗa shi da wani abu ko kuma ya rage wani abu. Duk abun da Allah maɗaukakin sarki ya bai wa annabawa to ba sa kuskure a cikin saƙonsa, sannan kuma suna isar da shi kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a isar da shi. Wannan malamai sun ittifaƙi akan haka. Sannan abu na gaba ko abu na uku daga cikin abun da malamai suka yi ittifaƙi akan cewa annabawa ba sa kuskure a kansa ko ba sa aikata shi, shine dukkan wani abun da zai iya zubar da mutunci wa mutum a al'adance.
Na'am.
Kamar irin misali izgilanci wa mutane, ko haka kawai kai ta yi wa mutane dariya, ko kowane irin aiki dai wanda zai iya jawo ya zubar da mutuncin mutum a al'adance da irin yanayin yadda yake zama a ko'ina, to annaba ba yadda za a yi su aikata wannan abu da ittifaƙi na malamai.
Wato ko da abun ba haramun ba ne, alal misali a gan suna tafiya suna cin abinci, ko kuma a gansu sun sa sutura wanda ba shi ne mutanen al'ummarsu suka saba shi ba, yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya
Kare su da ba za su aikata ba. Duk da cewa misali kamar tafiya kana cin wani abu ko sa wasu kaya, ta iya yiwuwa ya zamana a al'adan wani wuri yin haka aibi ne, amma a al'adan wani wuri ba aibi ba ne.
ya haka ne, haka ne.
Yau to amma dai duk wani abu da zai iya zubar da mutunci, to Allah maɗaukakin sarki ya kare annabawa da aikata wannan abu.
Na'am.
Kowane irin abu ne, daga ciki akwai su izgilanci wa mutane, ƙarya da sauransu.
Na'am.
To sai kuma abun da ya shafi yin ƙananan laifi.
Na'am.
Malamai sun samu saɓani a kai. Wasu daga cikin malamai suke cewa duk da cewa ba su da yawa, suke ganin cewa ba sa aikata laifi ko da ƙanana ne ma.
Na'am.
To amma kamar Ibnu Hajar da sauransu daga cikin malamai sun ce magabata da ga cikin sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa sun haɗu akan cewa lalle abun da ya fi inganci shine za su iya aikata kuskure, za su iya yin kuskure.
Na'am.
Shine bi ma'ana kamar a ce ƙaramin laifi, tare da malamai suka yi ittifaƙin cewa ko da sun yi kuskure take Allah yake ankarar da su ya kuma gyara musu wannan kuskuren.
Na'am.
Daga ciki idan muka duba ko da a cikin Alkur'ani mai girma, idan muka duba Annabi Adam alaihi salatu wassalam, yana ɗaya daga cikin sanadin da ya sa aka fitar da shi a aljanna shine aikata kuskure. Allah madaukakin sarki ya ce masa kada ya ci itaciya kuma ya ci. Wa asa Adamu rabbahu fagawa.
Haka yake.
Sannan idan muka duba banda shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da aka ainihin halakar da al'ummarsa waɗanda ba su yi imani ba, da bayan an halakar da su bayan ruwan tufana, ɗansa yana cikin wanda ba su yi imani ba, yake cewa Allah ka yi alƙawari za ka tsiratar da ni, ni da iyalaina, gashi kuma ɗana ya halaka. Sai Allah yake ce masa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin.
Na'am. Na'am.
Kaga kaman wannan tambayan da ya Allah cewa ai Allah an halaka ɗana kuma kai alƙawari zaka tsiratar da ni da mutane na waɗanda suka yi imani da sauransu. Sai Allah madaukakin sarki ke cewa ai wannan baya cikin ahalinka, ko da ɗanka ne na cikinka, domin saboda aikinsa mara kyau ne.
Haka ne.
So wannan tambayan da yayi kaman kuskure ne ko aikata wani laifi.
Na'am.
Yawwa, sannan ban da shi idan muka duba kamar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, yawwa, ya taɓa yin hukunci, shi ma ya yi gaggawa a cikin hukuncin, ya yi kuskure a ciki.
Na'am.
Sannan daga baya kuma sai ya fahimci cewa ashe kuskure. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Sai ya tabbatar, ya yi yaƙinin cewa lalle hukuncin da ya yi ya kuskure. Haka shi Annabi Dawud din kuma ya taɓa yin wani hukunci wanda ɗansa ainihin ya gyara, Annabi Suleiman ya gyara masa hukuncin.
Annabi Suleiman.
Allah ya ce fa fahamnaha Suleiman. Sannan ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, kafin shiga ainihin Annabi Musa ya taɓa ainihin kashe wani, duk da cewa ba da niyya ba ne, amma ya zo rabiyan faɗa ne. Fa wakazahu Musa faqada alai, sai ya dundi wancan wanda ya zo ya same su suna faɗa su biyu da Baƙibɗe da kuma ainihin ɗaya daga cikin Bani Isra'ila, ya zo ƙoƙarin raba su, sai ya naushi wancan ko ya masa dundu, sannan sai ya mutu.
To ya mishi dundu kenan.
To bayan ya rasu, shi da kanshi Annabi Musa yake cewa ainihin inna hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin.
Na'am.
Sannan sai ya roƙi gafaran Allah, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya ainihin gafarta masa. Sannan idan muka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manya-manyan kafirai sun zo, sannan kuma ga wani mumini makaho Abdullahi ibn Maktum ya zo wurinsa.
Na'am, na'am, ƙwarai.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya taho yana cewa ya Rasulallah, ka sanar da ni daga cikin abun da Allah ya sanar da kai.
Na'am.
Bi ma'ana ya zo yana neman a karantar da shi addini, yana neman a ƙare shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa wannan sahabinsa ne, bai kau da kai a kansa ba don rena shi ko wani abu ko kaskantar da shi, sai dai kawai don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin a ce ina ma waɗannan manyan kafirai sun musulunta, so sai ya bar shi, sai ya fuskanci waɗancan.
Mai yawa domin idan sun musulunta, wasu musulunta a bayansu.
Yawa yawa sosai ma, yawa, domin saboda su kaman kayi ne sauran al'umma, sauran jiki, saboda haka suna bi nan da nan mutane za su bi.
Na'am, kasancewarsu shugabanni da jagorori. Na'am. Wannan
To manzo Allah yana fatan a ce wani daga cikin manyan kafirai sun musulunta saboda ainihin addinin musulunci ya samu karuwa, sannan kuma tsira ne gare su, tsira ne ga su waɗanda suka musulunta, kuma dukkan annabawa suna son kowa ya tsira.
gaskiya ne.
Yauwa, saboda haka sai ya kau da kai, sai Allah yake ce masa abasa wata walla, ai irin ya kau da kai ya juya baya. Manzo Allah maɗaukakin sarki yana nuna cewa abun da ya aikata wannan abun, wannan makahon ba daidai ba ne. Saboda haka sannan kuma haka ya taɓa baiwa wasu izini suka zauna ba su je yaƙi ba. Allah ya ce afallahu anka lima adhinta lahum. To wannan shi yake nuna cewa lalle annaba za su iya aikata kuskure. Wasu malamai kuma suna cewa abin da ya kamata a ce khilaful aula, bi ma'ana kama a ce ga abubuwa guda biyu, wannan da wannan duk daidai ne, amma wannan shi yafi. To wani lokaci sukan aikata wanda ba shi yafin ba, maimakon kuma su aikata wanda shi yafin.
Na'am.
Ko kuma a ce kuskure ne, to amma su kamar yadda idan muka yi wani abu ba za a ɗauka kuskure ba ne, su a matsayinsu na annabawa tunda Allah ba su daraja sosai da girma, su idan suka yi a karan kansu wannan abun to kamar kuskure ne. Saboda haka abun da malamai suka tafi a kai shine lalle annabawa za su yi aikata ainihin kuskure, sai dai Allah baya tabbatar da su a kai.
Na'am. So,
Lokaci guda Allah maɗaukakin sarki ke bayyana musu abin da suka aikata kuskure ne, amma bai zai taɓa aikan da Allah ya musu ba, baya cikin aikan da Allah ya musu. Sannan ba sa aikata abin da zai zubar da mutunci, sannan ba sa ainihin kusanta duk abin da ya shafi shirka ko babban laifi.
na'am.
Wannan kenan.
To, Malam Yakubu, ka ce na yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance annabawa, wato isma, wato ba sa yin manya-manyan zunubai, kuma ba sa yin kuskure wajen isar da saƙonsu, kuma ba sa yin abin da zai zubar musu da mutunci.
Isar da saƙo ko abin da zai zubar da mutunci.
To, a akramakallahu, wannan isma ɗin, nakan ga wasu masu wasu aƙidu sukan ce suna da su wasu shugabanni ko wasu limamai waɗanda su ba sa yin kuskure. To yaya al'amarin yake? Ko wannan wani abu ne wanda yake bayan annabawa an ɗan buɗe ƙofar wani zai sami irin wannan daraja da ko wannan garaɓasa a ce bai yin saɓo, ya lamarin yake?
To ko shakka babu, kullum idan mutum ya faɗi abu, to akan auna abun da ya faɗa ne a ma'auni na shari'a, ba tare da an taɓa mutuncin wannan ko an zage shi ba.
Na'am. Na'am. Haka yake.
Yawa, to amma abun da ya faɗa Allah ne ya faɗi haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani ɗan adam mai kuskure ne, mafi alheri mai kuskure shine wani mai tuba.
Shine haka yake.
Saboda haka babu wani wanda Allah ya kare wanda baya aikata laifi sai su waɗannan annabawan. Kuma ko da su mun ce suna aikata ƙananan laifi, sukan iya yin kuskure. Saboda haka banda su ba wani wanda Allah ya kare Wanda baya aikata laifi.
Na'am.
Saboda ga dalilan da muka kawo nan a Ƙur'ani, daga cikin waɗanda suke cewa suke ganin wasu ba sa laifi akwai 'yan Shi'a, suna da limamai guda 12 wanda ya fara daga kan Sayyidina Ali zuwa ainihin Almahadi.
Na'am.
Daga cikin aƙidansu ko abin da suka yi imani da shi shine waɗannan limamai guda 12 ba sa aikata laifi kwata-kwata, ƙarami ne ko babba da sauransu.
Subhanallah.
To wannan kuskure ne, domin saboda babu wani dalili a Ƙur'ani ko a suna na manzon Allah.
Kaga sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka duk wanda yake tsoron Allah maɗaukin sarki, yake bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da cewa wannan ba gaskiya ba ne, domin saboda duk abun da aka ce wannan abun gashi nan hukuncinsa kaza ne, hukuncinsa kaza ne, to za a ce dalili saboda Allah ya ce kaza ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko malamai sun haɗu akan kaza, malamai musulunci wanda aka yarda da su daga cikin magabata. To saboda haka ba su da dalili amma sun tafi akan haka. So saboda haka muna fata Allah ya shiri duk wannan mai irin aƙidan, ya fahimci ainihin abin da Allah maɗaukakin sarki ya turo manzonsa da shi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sannan sai ya mutu ya je ya ainihin haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna in ya bi shi.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah ya haɗa mu da annabi a cikin aljanna.
To algaba ta malam, wannan aƙida ta 'yan Shi'a na isma cewa suna da wasu shugabanni ko kuma limamai waɗanda ba sa yin kuskure. Wato za mu iya fahimtar su ma sun yi kuskure ta fuska biyu kenan. Tunda har an samu ga wasu annabawa sun aikata kuskure.
Sun aikata kuskure,
Da haka wanda ya tafi akan wannan aƙidar to kamar yana da'awar cewa wani limami ko wani shugaba nashi ya fi.
ya fi annabi.
Subhanallah.
Shi yasa daga cikin maganganun da suke faɗa ma a cikin alhukumar islamiyya, al-Khomeini yana cewa limaman suna da matsayin da sun fi annaba, sannan kuma sun fi annaba da manzanni, sannan kuma sun fi mala'iku. To kaga duk wanda ya faɗi haka, ko shakka babu ya ci karo da ainihin magana Allah maɗaukakin sarki, ya ci karo da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda mafifita mutane su ne annabawa da manzannin Allah, sannan kuma a zo a ce wani ya fi su, to kaga wannan babban kuskure ne.
Wannan magana akwai hatsari a ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake. Subhanallah.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ainihin nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓata ɓata ce, ya ba mu ikon ainihin ƙaurace mata.
Na'am. Na'am.
Sannan daga ciki abinda Allah maɗaukakin sarki ya keɓantar da annabawa da shi shine ainihin idan suka tashi suka yi bacci, to idonsu ne kawai yake bacci, amma zuciyarsu ba ta bacci.
Na'am. Na'am.
Allah ya keɓance annabawa da wannan, ya tabbata ingantaccen hadisi wanda Bukhari ya ruwaito da wasu daga cikinsa na malaman hadisi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su annabawa, su taron annabawa, idanunsu na bacci amma ainihin zukatansu ba sa bacci.
Na'am. Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin abun da Allah ya
Wato ko da ka da shi a kwance, idan shi a rufe, to idan ne a rufe amma zuciyar tana nan tana da alaƙa da Ubangijinta.
ƙware kuwa, ƙware kuwa, saɓanin sauran mutane waɗanda ba annabawa ba, mutum idan ya yi bacci kawai shi kenan da zuciyarsa da komai.
Eh, wannan haka yake. Shikenan.
Sannan banda wannan, yayin da suka zo za su rasu, Allah maɗaukakin sarki yakan ba su zaɓi, sai an ba su zaɓin cewa sun zaɓi su zauna ne a duniya ba sa so su mutu a yanzu, ko kuma suna so a ɗauki rayuwarsu.
Na'am. Allahu akbar.
Su kaɗai Allah maɗaukakin sarki ya ba wannan daman, an keɓantar da su da ainihin ana ba su zaɓi. Shi yasa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a ingantaccen hadisi take cewa dab da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu, sai na ji yana cewa ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Don dama can lokacin da yake cikin lafiyansa ainihin ya karantar da cewa ana ba su zaɓi. To da ta ji wannan maganan sai tuna mata da maganansa da yake faɗa cewa ana ba su zaɓi idan sun zo rasuwa, sai ta fahimci cewa lallai yanzu ana ba shi zaɓi ne da ya zauna a nan ko kuma ya ainihin koma ga Allah.
Haka sai ta fahimci.
Sai ya zaɓi ya koma ga Allah. Allah ya haɗa shi da ainihin annabawa da siddiƙai masu gaskiya da waɗanda suka mutu ta niyan ainihin ɗaukar karma Allah da mutane na gari.
Allah haɗa mu tare da su.
Amin. To shi yasa ko da annabi Musa ma ya lokacin da mala'ika Jibril ya zo, ai mala'ika mutuwa ya zo da ɗauki ransa, har ma ya naushe shi har sai da idonsa ɗaya ya fita, sannan ya koma wurin Allah maɗaukakin sarki ke ce masa ai ga abun da annabi Musa min.
Na'am. Na'am.
Sannan daga baya dai da ya koma sai ainihin ya ɗauki ransa.
Wato Azra'ilu kenan wanda ake ce mai Malakul mauti ko Azra'ilu.
Malakul maut. Shine sunan da ya zo a Ƙur'ani.
Na'am.
Lalle malakul maut alladhi wukkila bikum, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum.
Qul yatawaffakum malakul maut. Na'am.
Amma Azra'ilu ana faɗa dai, amma bai zuwa Ƙur'ani ba ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bai zo a Qur'ani ba ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan banda wannan, daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya keɓantar da annabawa, yayin da suka rasu, a inda suka rasu a wurin ake binne su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin saboda ya tabbata lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabbai sun rasa inda za su binne shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wasu suna cewa a binne shi a Bakiya, wasu suna cewa a kaza, wasu suna cewa a kaza. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani annabi idan ya rasu, to a wurin da ya rasu a nan ake binne shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a ɗakin Aisha, a kan ainihin ƙirjin Aisha, tana riƙe da shi, Allah ya masa cikawa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allah.
Saboda haka aka binne shi a wannan wurin.
A yanzu ashe ko da idan Allah maɗaukakin sarki kai mu ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai nan inda muke tsayawa mi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, mi gai wajen ziyara, nan ne ɗakin na Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nan ne ɗakinta, domin saboda ai ba a binne mutum a cikin masallaci.
Eh.
Lokacin da ya rasu, a wannan wurin da ake zuwa a masa sallama yanzu kabarinsa, gidansa ne, masallacinsa kuma yana gefe, yana manne da gidan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya rasu a cikin gidansa a ɗakin Aisha, sai aka binne shi a wurin. To bayan ya rasu, sahabbai da suka zo kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da sauransu, aka yi ta ainihin faɗaɗa masallaci har ya zamana ya shiga cikin masallaci.
Na'am. Na'am.
Amma ba wai da niyya aka yi, don bai halatta a binne mutane a masallaci ba. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kauro Madina, bayan sun sayi wannan filin, akwai kaburbura na mushrikai, amma sai da aka tone su, aka cire su a wurin, sannan aka dawo da shi masallaci.
Eh, ƙwarai. Wato asalin masallaci, wato kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, asali ba a cikin masallaci yake ba.
Asali ba a cikin masallaci yake ba, a waje yake, a gidansa aka binne shi a inda ya rasu.
Na'am, a waje yake. Na'am. Na'am.
Saboda haka bai halatta a binne mutane a masallaci ba. In ma akwai kabari a wuri ake son gina masallaci, to ko a tone kabarin ko kuma a gina masallacin a wani wuri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin hana sahabbai, ya ce kada ku ainihin binne ainihin gawawwaki a cikin masallaci kamar yadda wasu waɗanda suka zo gabaninku suke yin haka, suke ainihin binne mutane a cikin masallaci. Haramun ne, bai halatta ba. Sannan
Allah ya saka alkhairi. Malam Yakubu Isa, ka koro mana bayanai masu matuƙar muhimmanci, kuma gashi ana nuna min alamar lokaci yayi. Ina ganin za mu dakata a nan. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna da ragowar rayuwa a ainihin shirinmu na gaba, sai ka ɗaura akan wato khasa'is, wato abubuwan da annabawa da manzanni suka keɓanta da shi.
annabawa suka keɓanta da shi. Insha Allah.
Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku fata alkhairi.
Jazakallah khairan.
Ga shiri ya kai shiri, bayanai muhimmai sun kai bayanai, kuma mai nuna min lokaci yana nuna min cewa mun ci bakin rabonmu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki amfanar da mu da abin da muka kalla ko kuma muka ji muka saurara a wannan shiri mai albarka.
Amin. Amin.
Muna godiya na musamman ga wannan bako namu na musamman, Malam Yakubu Isa, akan irin sadaukar da lokacin shi da ya yi akan wannan shiri.
Allah ya taimake mu da Allah ya saka da
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai idan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu da ku a shiri na gaba, insha Allah za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
alaikum.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب.